A gida ɗaya, babi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kasancewar yau weekend babu ofis. Lafiya ƙalau, ya faɗa yana ta kallonta. Kafin ya ce, "Ƙarfe nawa za ku fita Islamiyya?" Tsil ta yi kanta a ƙasa ta ce, "Sai ƙarfe 9 AM." "Ok, zubo min coffee ɗin." Bata ce komai ba ta zuba mishi. Ya bi zara-zaran yatsun hannunta sun sha jan lalle da kallo. Kafin ya ce, "Kar ki sake ki kula kowane namiji. Akwai wani da na aminta da shi, zan haɗa ku. Baya da matsala." Sosai ya bata mamaki akan kalaman shi. To wai ina ruwan shi da ta kula samari ko kar ta kula su? Ita fa bata wani son aure. Ba kya ji na? Uhum, kayi haƙuri don Allah. Wallahi ni ma bana son samari. Ko Yaya Auwal ɗin saboda ya haɗa ni da Allah shi yasa na tsaya na saurare shi. Taɓa baki yayi kafin ya ce, "Eh, ai duk sanda kike so yin samarin to shine na zaɓa miki." Bata ce komai ba, tana ƙoƙarin tashi aka murɗo ƙofar. A tare ita da shi suka kalli ƙofar. Khairat ce, an sha wanka, ga eyelashes ta daɗe fuskar ta da shi. Wani kicin-kicin da fuska ta yi, tana jifan Khadija da wani irin kallo. Ta riƙe ƙugu tana kallon su. Janye idanuwanta Khadija ta yi, ta maida kan Yaya Mahmud da ya yi wa Khairat kallo ɗaya ya ɗauke kansa. A hankali Khadija ta ce, "Yaya, zan tafi cikin gida." "Ok kawai. Akwai aikin da zan baki." Key ya ciro daga cikin wasu keys da ke kusa da shi. Ya miƙo mata yana cewa, "In kun dawo daga Islamiyya a gyara ɗakin duka. Sannan zan zo da abokaina su uku da ƙarfe 4 PM. Ki mana girki." "Wai Yaya Mahmud, akan wannan banzar agolar zaka share ni? Ka nuna tamkar baka san da ni ba?" Cewar Khairat tana huci. Haɗe da kallon Khadija ta ce, "Banza, sarkin kwaɗayi." Ita da uwa. Bata san lokacin da ya matso gabanta ba, sai dai ta ji saukar gigitaccen mari. Cikin ɓacin rai ya ce, "Ina ruwanki da ita? Me ta miki? Ki sani ke ce agola a nan gidan ba ita ba. Duk ranar da kika kuma yunƙurin shiga harkarta, zan baki mamaki wallahi. Get out!" Ya faɗa cikin tsawa. Ita kanta Khadijar ta tsorata sosai. Dafa kuncinta Khairat ta yi tana hawaye ta ce, "Akan wannan abar ka mare ni, har da korata daga ɗakinka. Wallahi ba zan yarda ba. Sai na haɗa ku da Hajiya daga kai har ita. 'Yar iskar da ke zuwa ɗakinka ba a san me kuke yi ba sai." Shiru Khairat ta yi tana ja da baya da sauri. Saboda ganin yana ƙoƙarin tunkaro ta, da gudu ta fice daga falon. Khadija cikin tashin hankali ta ce, "Na shiga uku. Yaya za ta je ta sanar wa Hajiya." Ta faɗa hawaye na zuba a fuskarta. Damuwarta kar a musu wata fassara daban, da kuma kar abin ya shafi mamanta. "Khadija," ya kira sunanta cikin nutsatstsiyar muryarsa. Ya ce, "Ki nutsu ki yi shiru. Bana son kuka, kin sani ko?" "Yaya, don Allah ka cece ni. Ban san hukuncin da Hajiya za ta yanke min ba. Da kuma fassarar maganar wannan da ban san ko wace ce ita ba." Tana nufin Khairat. Shi kansa ya dai daure ne saboda ganin yadda Khadijar ta damu. Amma baya son fushin Hajiya ko kaɗan. Kallonta yayi ya ce, "Kin ga, kar ki damu, zan ɗauki mataki. Mu je ki tafi Islamiyya." Ya faɗa yana kama hannunta. Wayyo Allah! Wani irin yar ya ji a jikinsa. Haɗe da jin wani abu ya tsargan mishi tun daga tafin ƙafarsa zuwa kansa. Ita kanta Khadijar ta ji wani shock. Da sauri ta janye hannunta. Ta nufi ƙofa tana saka takalminta. Ya biyo ta yana cewa, "Ko da ta tsokane ki, ban ce ki kula ta ba. Ki bar ta, kin ji ko?" Da to ta amsa ta fito. Suka yi clash da Ummi da Hajiya ta aiko ta kiran Yaya Mahmud. Riƙe ta Ummi ta yi haɗe da cewa, "Khadija, lafiya? Me ya faru?" "Wannan banzar Khairat ɗin ta zo tana kuka ta ce Yaya ya dake ta saboda ke. Akan ta gan ku kuna rungume da juna." Ummi ta faɗa tana kallon Khadija. Zaro ido Khadija ta yi tana salati. Ummi ta ce, "Ai kowa ya san ƙarya take yi wallahi. Saboda an san hakan ba halin Yaya ba ne."
Shine Hajiya ta ce na zo na kira shi. Khadija na kuka ta ce, na shiga uku ni Khadija. Sharrin da ta mana kenan. Ta faɗa tana sanarwa Ummi yadda aka yi har Yaya Mahmud ya kai ga marin Khairat ɗin. Ummi ta ce, wallahi ya mata da sauƙi. Na san Hajiya ne ta samu sauƙin. Khadija ta ce, wace ce ita don Allah? Ummi ta taɓa baki haɗe da cewa, ‘'yar ƙanwar Hajiya ce, Yaya take so, kuma baya son ta wallahi. Hajiya ce ta tursasa shi akan ya so ta. Yanzun dai in ta kammala digiri ɗinta nan da one year za su yi aure. Allah ya kyauta kawai, Khadija ta faɗa. Ummi ta ce, je ki ciki don Allah, kar ki kula ta. In Hajiya ta kira ki, ki je ki sanar mata abin da kika sani. Ki yi haƙuri Khadija don Allah, wata rana sai labari. Insha Allah komai zai wuce. Murmushin ƙarfin hali Khadija ta yi, ta ce, na gode. Tana wucewa, ita kuma Ummi ta shiga falon Yaya Mahmud. Gabanta na ta faɗuwa, ta dai daure tana ta addu'a a ranta. Ta shiga falon da sallama. Hajiya da Abba na zaune kan kujera, yayin da Khairat ke zaune kan kafet, kanta a ƙasa, tana ta kuka. Abba ne ya amsa sallamar haɗe da cewa, Khadija, zo nan. Wani fargaba da tsoro ta ji, amma dole ta daure ta isa gaban Abba. Ta duƙa tana cewa, gani Abba. Abba ya ce, me ke faruwa ne tsakaninki da yayanku da kuma Khairat? Sai da ta furta, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kafin ta ce, abin da na sani, Yaya ya saka ni na kai mishi kofi. Bayan na kai har na miƙe zan fito, sai ta shigo, na gaida ta, na ga tana ta hararata. Sai na ce wa Yaya ko akwai aikin da zan mishi? Sai ya fara min magana, shine ta dinga zagina da min gorin ni agola ce a nan gidan. Rufe min baki munafuka. Ƙarya ta yi ne? Cewar Hajiya tana hararar Khadija. Khairat ta ce, wallahi ƙarya take yi, ba haka aka yi ba. Abba ya haɗa fuska ba tare da ya kalli Hajiya ba ya ce, kar na kuma jin bakinki a nan. Ya faɗa yana kallon Khadija ya ce, duk abin da yayanku ya saka ki, ki mishi, kin ji ko? Shi ma yayanki ne, saboda ya isa da ke ne. Sannan Khairat baƙuwa ce, ba ku san juna ba. Ita ce insha Allah yayanku zai aura. Sallamar yayan Mahmud da Ummi ya saka Abba yin shiru, yana amsa sallamar su. Ummi ta wuce ciki. Abba ya ce, Khadija, wuce ki shiga ciki. Tashi tsaye ta yi ta wuce. Yaya Mahmud ya zauna kan kafet yana kallon Hajiya. Ta banko mishi harara. Sake gaishe da Abba ya yi, duk da sun gaisa a masallaci da asuba. Abba ya amsa haɗe da tambayar shi me Khairat ta yi mishi ya mare ta. Sai gashi bayanin Khadija da na Yaya Mahmud ya zo ɗaya. Hakan ya tabbatar wa da Abba ƙarya Khairat ke yi. Ita kanta Hajiya ta ji sanyi a ranta da abin ba haka ba ne. Ta yaya za ta yi sakacin har haka ya faru tsakanin Khadija da Mahmud? Baccin ta san yaron ta mutumin kirki ne. To kin ji ke ma zaginta da ƙaryata ta. Abba ya faɗa yana kallon Hajiya. Shiru kawai ta yi saboda ba ta da abin cewa. Yaya Mahmud ya ce, Abba, wani abu ta ce na mata ne? Abba kuwa ya shiga mishi bayani kamar yadda Umma ta yi wa Hajiya a ɗazu. Cikin ɓacin rai Yaya Mahmud ya juyo ya watso wa Khairat mugun kallo ya ce, I hate you. Hajiya ta ce, ya isa, ka yi haƙuri. Daga yau ko me kake buƙata ba ka saka Khairat ko su Ummi, ba sai ya saka ita Khadijar ba. Abba ya ce, ba zai yiwu ba. Mahmud, tashi ka je. Khadija na da hankali da tarbiyya, saboda haka ita ma ƙanwarka ce. Ka sa ta duk abin da kake so ta maka. Sannan Hakima, wallahi ki shiga hankalinki da ni, zan saɓa miki. Akan me zaki riƙa nuna wa yarinya ƙiyayya har haka? Saboda kina kishin uwarta ko? To bari ki ji. Asma'u na son ki tsakani da Allah. Ke kuma kin kasa ki gane hakan. Saɓa baki Hajiya ta yi ta ce, ni dai bana son wata doguwar magana. Abba bai ce komai ba, ya fice ransa a ɓace. Shi ma Yaya Mahmud uffam bai ce ba ya fita. Hajiya ta ja tsaki haɗe da kallon Khairat ta ce, daga yanzu kar ki koma faɗin abin da baki gani ba.
Kin ga ran Alhaji ya ɓaci da shi kanshi Mahmud ɗin. Ki je ki bashi haƙuri anjima, kina ji na? Tamkar ta shaƙe Hajiya haka Khairat ke ji, saboda ganin babu wanda ya goyi bayanta. Cikin saita kanta ta ce, "Eh Hajiya, zan je na yi yadda kike so." Washe baki Hajiya ta yi ta ce, "Yauwa, ko ke fa ɗiyata?" Cikin tura baki Khairat ta ce, "To amma Hajiya, ki hana ta zuwa sashen sa to." Hajiya ta ce, "Ai ban da masaniya ma tana zuwan wallahi. Amma an gama insha Allah daga yanzu." Khadija kuwa bata sanar wa anti abin da ya faru ba, sai ta yi shiru kawai ta fara ƙoƙarin saka kayan islamiyyarta. Duk da abin na nuƙurƙusanta a rai. Gaba ɗaya duk yaran gidan suka shirya har da Zee suka nufi islamiyya. Yaya Mahmud kuwa cikin ɓacin rai ya wuce falonsa, yana jin tsanar Khairat na ninkuwa a ransa. A rayuwarsa ya tsani ƙarya, shi yasa bai yin ta, kuma baya shiri da mai yin ta. Hakan yasa yake ta fuskantar ƙalubale a aikinsa na jarida. Komai zai faru sai dai ya faru, amma sai ya faɗi gaskiya. Maganin bacci ya sha ya kwanta, saboda yana son da ƙarfe 1 ya tashi yayi shirin zuwa ɗaurin auren wani abokinsu. Shine ya ce wa Khadija ta musu girki, don akwai mutum biyu abokansa da suka zo gurin ɗaurin auren. Zai zo da su nan su ci abinci su koma garinsu. Khadija kuwa sai ƙarfe 12 suka dawo daga islamiyya. Kicin ta wuce ta samu anti ta sanar mata aikin da Yaya Mahmud ya saka ta. Anti ta ce, "To shikenan, ai da yake jiya aka yo cefane akwai komai." Khadija da mai aikin anti suka tsaya suka shirya lafiyayyen girki. Tuni sashen anti ya cika da ƙamshin girki. Fried rice suka yi with pepper chicken, sai dambun nama da snacks. Sai dai gaban Khadija na ta faɗuwa saboda tsoron ta je ta kai abincin. Gashi ya ce ta gyara mishi ɗakinsa. Shi kuwa Yaya Mahmud yana fitowa daga sallar azahar ya koma ya ɗauki wankan farar ɗanyar gizina, ya aza hula saman tattausan gashin kansa, tamkar shine angon saboda kyawun da yayi. Da kalarsa haɗe da ƙwarjininsa sun saka bayyana a cikin jikinsa. Sannan yana ta tashin ƙamshi. Duk macen da ta gan shi sai ta ji ina ma ina ma. Har ya nufi parking space sai ya tuna da Khadija, ko gyaran ɗakin ya ga bata mishi ba. Baya so ya dawo da mutane ya same ta a can. Part nasu ya koma duk da baya so Hajiya ta gan shi. Ya dai daure ya shiga, babu kowa a falon sai Yaya Kabir da Yaya Hakim. Suna kallo, gaishe sa suka yi ya wuce part ɗin su Khadija. Babu kowa a falon, hakan yasa ya wuce kicin inda yake jin motsin mutane. Khadija na tsaye ta ba wa ƙofar kicin ɗin baya tana haɗa coleslaw. Sanye take da doguwar riga ta kanti. Ta fito mata da Coca-Cola shape nata. Kanta sanye da hula, ta yi a cuce da gashin kanta. Kallon ta yake ta yi tun daga ƙafarta har zuwa kanta. Ita kuwa a jikinta ta ji ana kallon ta. Da sauri ta juyo ta shaƙi ƙamshin turarensa. Hakan ya sa ta gane shi ne. Janye idanunsa yayi yana gyaran murya. Gaba ɗaya duk sai ta ji kunya. Juyawa ta yi da sauri bata bari sun haɗa ido ba. "An gama shirya komai ne?" Muryar tana kyarma ta ce, "Eh, amma ga coleslaw nan da na manta ban yi ba." "Ok, in kin gama sai ki je ki kai mana a can. Bana so na dawo na same ki a ɗakin, ki gama da wuri." "Dama yaya, ka yi haƙuri. Hajiya ta ce na daina zuwa ai." Abba ya ce komai ya wuce, kar ki damu. Ki je kin ji ko? Hajiya ta ba za ta san kin je ba." Da to ta amsa, shi kuma ya juya yana barin kicin ɗin. Ajiyar zuciya ya saki saboda babu kowa a falon. Ya fice zuwa parking space ya shiga mota ya fita. Khadija kuwa komai ta haɗa a cikin trays. Fitowa ta yi ta wuce waiting parlour. Cikin sa'a ta ga Maryam na haɗa wa Yaya Hakim abinci a gabansa. Ta zauna kan kujera tana jiran Maryam ta gama. Sai ga Hafsat ta shigo. Da alama Yaya Yusuf ta zo ta ga ko yana nan. Zama ta yi kusa da Khadija suka fara fira. Har Maryam ta gama ta zo ta zauna kusa da su. Alfarma ta nema a gurinsu Da su kai kayan sashen Yaya Muhammad. Suka ce to. Suna tashi duk abinda ya dace ita da su suka yi. Suka kuma kama mata ta gyara bedroom ɗin.